Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Inda yake anti ta kalla tare da ƙara kallon Maryam sannan ta ce, wai baba ne suka yi accident da mashin a hanyar shi ta zuwa kasuwa. Maryam ta ce subhanallahi, in ce dai da sauƙi dai anti. Ta ce wai suna asibiti za a duba su. Kusan tare suke tambayar kowane asibiti ne. Bai ƙara wani lokaci ba sai miƙewar da yana cewa bari in je in gani zai fi. Ya samu jikin da sauƙi sosai don gurjewa ya a hannuwa da ƙafa. Aka ɗan mai treatment aka sallamo shi. A gidan baba duk hankalinsu ya ɗaga sosai saboda suna gudun karaya. Da taimakon su Yusuf ya shigo cikin gida yana ɗan ɗangisawa a hankali. A nan suka samu su anti da Maryam a gidan sai faman sannu ake wa ɗan tsohon. A hankali yake zayyana musu irin yadda al'amarin ya faru. Kowa na ta mai fatan alheri da Allah ya tsare gaba. Ɗaya daga cikin yaran nashi wata mai son kama da Anti Dije ta ce baba ni dai da ka haƙura da zancen zuwa kasuwan nan wallahi. Ya ɗago kai a hasale ya ce idan na bar zuwa uwar wa za mu ci a gidan. Sumsum ta noƙe don gudun kar baba ya aza mata faɗa. Ranar har bayan azahar suna gidan mahaifinsu ba su dawo ba. Kasuwa ya shiga inda ya siyo wa baba kayan ƙara jini, alayyahu da hanta mai yawa sai ƙwai tare da fruit da madara. Zaune baba yake yana sallame sallar da ya samu ya yi. Idon shi ya kai ga kayan da yara ke shigowa da shi a cikin leda. Idon shi ƙyam a kai don ganin irin kuɗin da aka narkar. Mai saƙon ne ke faɗa wa baba cewa daga gurin Yusuf ne saƙon ya fito. Duk wanda ke gurin sai da ya ‘yar dariyar wannan ɗan tsohon da abin da ya ce, wannan duk wa zai ci su ne shin? Su waye zai ci su ne shin? Wata ‘yar shi ce da bata karkare bata kai su Maryam a shekaru ba ta ce baba, ai mu da kai ne. Da kowa ya mata ya ce karɓi naki ‘yar nema kawai. Inda anti take zaune tana ba wa ɗanta nono baba ya waiga ya ce wannan ɓarnar dukiya ce duk a zube a lokaci guda a cinye. Dariya duk wanda ke cikin gidan ya sa don jin maganar da ya yi. Tun da safe sai yanzu ya shigo gidan inda ya samu Maryam tana girki a hankali. Ya yi mamaki ƙwarai da yadda ta gaishe shi saboda tun wannan lokacin da ya yi warning ɗinta a kan samarinta. Maryam ta ce ma Yusuf sannu da ƙoƙari Allah ya saka da alkhairi. Albarkar iyaye nake nema don ya fi min amfani. Don haka sai ki daina min godiya. Addu'a kawai za ki min nima mahaifina ya zama tamkar na kowa a nan gaba. Wani irin mugun tausayin shi Maryam ta ji a lokacin kamar ta yi ƙwalla. Zaune yake a falon gidan shi yana ƙoƙarin ɓalle bottom ɗin rigar ta wuyan. A hankali ya ɗauki ƙafar shi guda zuwa saman wani ɗan stool ɗin katako da ke falon. Bayan shi ya mayar a makarin kujerar a hankali. Yana mai sauke numfashi kamar wanda ya gaji. Idon shi ya ɗan lumshe a hankali yana mai tunanin inda ya fito. Shi dai ya san cewa yanzu musulmi yake, mai sallar farilla 5 a kowace rana. Amma kuma ga yadda ya ga al'adar Bahaushe ko musulmi zai ce bai mai ba, saboda wanda bai tuba ba, kafiri arne za su ce mai suna mai nuna ƙyamar shi. Sai kuma ga shi wani baƙon al'amari da yake fuskanta yanzu, nuni da cewa da ake mai wai tubabbe. Murmushin baƙin ciki ya ido a rufe, wani irin mugun ɓacin rai ya ji. Me ya rasa? Me bai yi daga fannin addini? Me za a iya gwada mishi a yanzu? Amma sai ga shi a cikin taro babu ko ɓoyo ko kawaici ake cewa ashe shi ne tubabben nan. Meye kuma illar wanda ya tuba kawai ya shiga cikinku? Shin meye amfanin nuna wa mutane hanyar tuba da ake yi? Sai ka yi kuma a dinga ƙyamar ka kamar wani mugun abu. Ƙarar wayar shi ce ta katse mai tunani, grandma ce ke magana da shi. Bayan sun gaisa sun ɗan hira kaɗan take tambayar shi ko yaushe zai dawo saboda wai tana son su je gida gurin festival. A fili ce mata yayi zai dawo zuwa weekend insha Allahu sai su fara plan ɗin tafiya. Amma suna gama waya sai ya ɗan tsaki don in akwai abin da ya hating tun farko shine irin wannan bikin festival ɗin. Inda mata da maza za su haɗu a dinga yin abubuwa tamkar tsafi a gaban wani halitta.
A gurin ake haɗa wasu auratayya, inda a nan samari da dama suke ganin 'yan matan da suke so, sai a ƙulla alaƙar aure. Knocking ɗin ƙofar shigowa ya ji ana yi a lokacin, abin da ya sa shi mantawa da komai kenan. Ya miƙe don ya duba ya ga ko waye. Aisha ce tare da Amina, kowaccensu ta sha kwalliya cikin material ɗinkin buje da riga. Sun ɗame musu jiki. Ga gashin ƙari sun ƙara, sai ka ce wasu yaran kafiran da suke cewa. Hannunsu duk an fente shi da ƙumba. Ga wani eyelashes sun zuba. Haka kawai sai ya ji wani haushin ganinsa a hakan. Ba ƙaramin gode wa Allah yake yi ba duk sanda ya tuna cewa wani abu bai taɓa shiga tsakanin shi da Aishan ba. Ƙirjinsu duk ya wani buntso ta gaban rigarsu, kusan duk rabinsu a waje yake. Sai ɗan gyalen da suka yarfa a wuyansu kamar sarƙa. Takalminsu ba a maganar tsinin shi saboda tsawon shi. Ƙoƙarin shigowa da takalma suke yi, amma sai ya dakatar da su da cewa, haba, sai ka ce waɗanda ba su san darajar gidan musulmi ba, cewa sallah za ta iya riskar ka a ko'ina a cikin gidanka. Ya ce wa Amina, ki daina biye wannan please, yana mai nuna Aisha da hannu. Ya ce ita ta riga da ta ƙuna, ba ta gudun yin ƙauri sam. Dariya ta mishi a lokacin da take ƙoƙarin cire takalmanta daga ƙofar. Ƙoƙarin rungume shi take yi, amma sai ya ɗan ture ta ta baya kaɗan, yana mai ce mata, baki da kunya fa ke. Yanzu fa na gane cewa ba ka son ina ɗan taɓa ka in ji ɗumin jikinka. Ta faɗi tana ƙoƙarin zama saman kujerar da ke fuskantar inda ta ga yana son zama. Yaushe rabon da in ɗan yi hugging ɗinka, sai kawai sai ka wani janye? Cikin mamaki irin bushe fitilarta da yake kallonta. Sai dai bai iya ce mata komai ba, ya ɗan yi murmushi kawai kamar yadda ya saba yi. Mun zo jiya ba ka nan, na san cewa kana can gidan wannan munafukar sister ƙaryarka ko? Cikin dakewar murya ya ce mata, look, ba na son wannan halin sam wallahi, me ta yi miki? Ita warinki ce da za ki dinga yi mata haka? Ji fa maganar ta kawai na yi yanzun, amma kana ƙoƙarin ci min mutunci a kanta. Ai na san duk plan ɗinta a kanka wallahi. So take ta mallake ka, ta aura maka wannan ƙanwar tata mai kama da Bafulatanar Nijar. Kai, in ji Amina, wace maganar ƙawar nata ya sa ta jin kunya a taƙaice. Duk kallon inda Amina take suka yi, cikin wani irin magana take cewa, ai ko yarinyar nan ƙanwar Dijen Lita Custom tana da kyau. Ba ita ba ce a'a, ke ne ma. Ba ita ba ce AA ke nema, sai dai uwar shi ta hana shi. Ta ce za ta haɗa shi da ‘yar uwar shi. Yusuf wanda ya nuna bai wani damu da hirar da suke yi ba don wayar shi ya hau latsawa. Amma sai magana cewa ba za a bar AA ya auri Maryam ya tsaya mai a rai. Ba zai aure ta ba, to me yake zuwa yi gurinta koyaushe? Gaskiya wannan maganar abin bincike ne sosai. Kwance Aisha take saman kujerar ta wani ɗaiɗai da ƙafarta. Aisha, ya ce cikin murya da tamkar ba tashi ba yau, don yadda ya furta ta. Look, ba na son irin wannan ɗabi'un sam wallahi. Hakan bai da wani amfani a gare ki a matsayinki na ɗiya mace. Ba na son kina zuwa wannan gidan idan na zo kina min irin wannan rashin kamun kan, please. Da ‘yar mamaki ta miƙe zaune da niyyar yi mai magana, amma sai ya dakatar da ita da hannu. Alamar baya son jin komai daga gare ta. Again, dan tunda ta zo babu wani abin alheri. Ganin yadda fuskar shi ta nuna ne ya sa Amina cewa Aisha, ke ko gaskiya Aisha hakan fa bai da kyau wallahi. Ita sister tawa da kike cewa ta ƙarya ta fi min ke sau dubu wallahi. Domin zama da ita alheri ne a gare ni sosai ba kaɗan ba. Ki faɗa min zama da ke abin amfanin da na samu a kai. Ta miƙe zaune da kyau don yau jin maganar shi take yi babu tauci. Ta yi wani farda ido ta ce, me laifin waye idan baka samu ƙaruwa daga gare ni ba? Ya wani kaɗa kai ya ce, Allah ya mun tsari da irin taimakonki. Zancen wai za a haɗa ni da ƙanwar anti kuma, ki sani cewa zancen aure ne ya kawo ni wannan garin yanzu haka. Daga haka bai ƙara magana ba, ya sa kai ya bar falon cike da ƙunar rai. Kallon mamaki suke mishi don ba su taɓa tunanin cewa zai iya rufe ido haka ba.
Mai gadin shi tare da bodyguard ɗin shi suka shigo falon suna ce musu za mu kulle gida, ku fita please. Ikon Allah, in ji Amina. Ta ce yanzu don Allah har ma korar mu ake yi haka. Yau kimanin wata 2 kenan inda zancen Yusuf da Sadiya sai ƙara girma yake yi. Bayan har Aisha ta sa an binciko mata kowace yarinya ce Yusuf ke shirin aure. Ta yi mamaki ƙwarai don jin abin da ta tuhuma gurin antin ba gaskiya ba ne. Wannan shigowar don shirin azumi da ke tafe ya yi wa garin, amma sai kuma ya samu cewa mahaifin shi bai da lafiya. A gurin maƙwabcinsu yake ji wanda kusan koyaushe yana faɗa mai abin da gidansu ke ciki. Gidan nasu ya tafi kai tsaye bayan ya iso inda ya samu duk mahaifin nashi ya rame tamkar wanda ya so ya wa ɗan nashi cin fuska sai ya kasa saboda kwarjinin da ya mai a idon shi sosai. Yusuf ɗin ya murje ya zama wani matashi hamshaƙi. Da gani ba sai an faɗa ma ba, da kanshi ya kai shi gurin likita don ya duba shi a ga ko me ke damun shi. Tsumu-tsumu yana riƙe da hannun Yusuf ɗin har gurin likita, inda a ƙarshe aka tabbatar musu cewa yana ɗauke da hawan jini ne. Sosai Yusuf ya ta mai magana cewa ya daina wannan yawan tunanin da yake yi kada ya mai illa. Sai da ya tabbatar da cewa ya sha duk wani magani da likita ya ba shi kuma ya mishi wa'inda ke tare da shi magana akan su kula da shi sosai. Sai bayan tafiyar shi ne 'yan church ɗin suka zo cikin faɗa suna cewa wai me ya kawo shi gurin mahaifin shi. A gaskiya su sam ba su yarda da wannan ba tunda ya ce baya tare da su. Don haka wai sai ya daina zuwa gidan nasu. Maryam wacce ke zaune tana gyaran ƙumbar ƙafarta, wayarta na gefe guda ta sa ƙira'a tana ɗan bi a hankali. Yusuf ɗin ne ya shigo da sallamar shi, inda duk ita da yarta suka amsa mai sallamar shi a lokaci guda. Wani yaro yana biye da shi a bayan shi ɗauke da wani leda da ke ɗauke da a hannun yaron. Maryam wacce tunda ta ɗaga kanta ta gaishe shi bata ƙara kallon inda yake ba. Muryar anti da take ɗaga wasu shaddoji masu tsada da ya kawo wa antin, don ta taya shi dubawa saboda ya kai a ɗinka wa Sadiyar shi. A yadda suke zance da antin sai yana ba wa Maryam mamaki, saboda irin yadda take gani da ya fita waje. In ya fita waje yadda mutane ke wani girmama shi. Anti Dije ta shiga wani wasa Sadiya tana wani yaba ta ga Yusuf. Tana ƙoƙarin kafa gwamnatinta gare shi, shi ko sai wani lumshe idon shi yake yi. Dan dai a gaskiya da farko ba wai wani son ta yake yi ba. Dan dai kawai tana ‘yar uwar Jibrin ce ya sa ya yarda da zancen. Sai ga shi yanzu sannu a hankali ya fara jin ta a jikin shi. Daga inda Maryam take zaune ta yi wani ɗan guntun tsaki. Yusuf, tunda Allah ya sa yanzu kun yi nisa, ya kamata a ce yanzu zancen ya fi nan girma. Saboda iyaye su shiga harkar duk da dai sun san da zancen. Yusuf ɗan rausayar da kai yana mai jin daɗin irin kulawar da Anty Dije ke yawan bashi. Anty Dije ta ce hankalin ita Sadiyar ma zai fi kwanciya nake gani da hakan. Yusuf zai yi magana kenan sai jin muryar Maryam suka yi gaba ɗayansu tana cewa wai anty ita wannan Sadiyar da kike ta zancenta a koyaushe me kika gani a gare ta ne wai? Mace wacce ta zubar wa kanta da aji ta ce wai tana son namiji har a dinga wani zuzuta zancenta sai ka ce wata can ga ta wata garmaƙeƙiya da ita fuska ba fara'a. Ta ƙare zancen da yin ɗan tsaki a karo na biyu. Daga haka ta ci gaba da yankan farcen da take yi kamar ba ita ba ce ta yi wannan maganar da ta bar su suna mata kallon mamaki. Murmushi Yusuf ya yi wanda har ya ba da ɗan sauti. Hakan ya sa Maryam ɗago kai ta kalle shi don jin irin abin da ya yi. Anty Dije ta ce, wannan kuma wani zance ne? Wannan kuma wani zance ne kawai na daban Maryam. Amma ai ko ba ta da makusa Sadiyar. Kallo mai kamar harara ta watso gefen da suke kamar za ta yi magana. Sai kuma ta duƙar da kanta ta ci gaba da abin da take yi. Sai da ya gyara zaman shi da kyau, ya ɗan kaɗa ƙafar shi sannan ya kalli inda take ya ce ma anty, anty ramawa Maryam ta yi, don na faɗa mata gaskiya akan samarinta rannan. Ba ta yi magana ba sai shiru da ta yi musu sai ka ce ba da ita suke ba. Anty Dije ce ta ce, Maryam halinki sai ke wallahi. Ba a sukar aure fa. In dai ba za ka gyara ba, to ka yi shiru a kai. Sai a lokacin ta yi magana tana mai miƙewa tana karkaɓe zaninta da wani ƙyalle ta ce ai ni gaskiya na faɗa anty. Don sam ba su yi matching ba da ita. Anty Dije wacce ta ji haushin zancen ƙanwar nata ta ce, Ai sai ki samo mishi wacce suka yi matching da shi, ina ga zai fi wannan jayayyar taki. Ɗaki ta shige abinta tana turo baki gaba, dan dai ita ta faɗi ba kuma yadda za a yi da ita. Duk da dare ne ya kamata a ce ya yi barci by now, amma sam barci ya ƙi zuwar mai, sai ma maganar Maryam da ke ƙoƙarin yi mai yawo a ƙwaƙwalwar shi. Maganar Maryam ɗin gaskiya ne, duk da ya fahimci a cikin gatse ta yi mishi su, amma shi kanshi ya san cewa sam ba su dace ba tun farko. Saboda Jibrin kawai ya daure har hakan ta faru a tsakaninsu. Tunda Jibrin ɗin ya nuna yana son wannan abin, shi kuma bai iya watsa mai ƙasa a ido. Juyawa ya yi ɗayan ɓangaren yana mai ƙara rintse idanun, still dai maganar ce ke mai yawo a kai har yanzu. Zaune yake saman tebul ɗin da ke cikin ofis ɗin shi yana duban wasu takardu, sai laptop ɗin shi da ke saman tebul ɗin gefe guda ajiye. Yana riƙe da biro sai ticking ɗin wasu daga cikin abin da yake dubawa a cikin takardun yake yi. Kaɗa kanshi cikin mamaki yake yi don sam bai taɓa tsammanin cewa abin ya kai haka ba. Biron da ke hannun shi da fefar ya ajiye saman tebul ɗin. Komawa ya da sauri saman kujerar da yake zaune da farko, cikin sauri ya fara danna kwamfuta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.